Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu ta ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Barista Hamza Dantani ya shawarci Atiku Abubakar da ya nemi tiketin takara a jam'iyyar Access Party. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitaccen lauya mai kare hakkin bil'adama a Najeriya, Hamza Nuhu Dantani, ya shawarci tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da sauran membobin jam'iyyar ADC da su koma jam'iyyar Access Party domin neman tiketin takara. Barista Dantani ya ambaci jagororin jam'iyyar matasa kamar su Sharfaddin Bature da Bulama Bukarti a matsayin wasu mutane da ke jagorantar Access Party, yana mai cewa jam'iyyar na nan da rajista kuma za ta iya zama wata kafa ta siyasa ga masu neman takara. A wani hannu kuma za ku ji jam'iyyar ADC ta ayyana tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi a matsayin mataimakin takaranta na shugaban kasa Atiku Abubakar domin tunkarar zaɓen 2027. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun adawa ke ƙoƙarin haɗa kai domin ƙarfafa matsayinsu a fagen siyasar Najeriya. Ana kallon tiketin Atiku da Amaechi a matsayin wani gagarumin yunkuri na samar da zaɓin shugabancin daban ga 'yan Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa bayan jerin shawarwari da tattaunawa tsakanin jigajigan jam'iyyar, Amaechi ya amince da zama abokin takarar Atiku domin ciyar da muradin jam'iyyar gaba da kuma fuskantar babban zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.